Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Gashi Allah ya kawo mu za mu ba da amsoshi waɗansu tambayoyin da mutane suka yi a cikinsu. Za mu ɗauki waɗansu sai mu ba ku amsoshin. Kafin nan muna buƙatar ku danna like kin nan, s'abonner kin nan, in kuka danna zai ba da abonner. Tunda in kuka yi wannan, in kuka yi abonner, ko da yaushe an ka sako bidiyo kai tsaye zai zo muku cikin wayanku. Kenan ku danna wannan kin. Kuma kafin nan mu ba da amsa, akwai Malam Abdulmajid ya yi bayani kan cewa a diba a gani harkar riban nan. To haka ne, kowa yana so a gyara mashi, amma abun ba ta gyaruwa ba ne gaskiya. Riba in ba zarura ba ne kusuwa, baka iya ka ɗauki bashi da ruwa, ko a banka ne ko gurin mutane ne. In dai ba dole ba ne ya zamanto yadda muka faɗi, wani rashin lahiya ne ko wani za ka fidda wani ne cikin matsala, in ba da wannan hanyar ba ne ba ka iya ka samu kuɗin nan, ko wani aure ne za ka ma ɗiyanka, kayi kayi ka rasa, ya zama maka dole, ko wani gida ne za ku sayi ku zamna da iyayenku da iyalinka, in ba da hannun hanyar ba ne ba ka iya ka sayi gida da kaɗan kaɗan za ka biya. Wannan duka gaskiya malamai da yawa sun ce babu laifi in wannan ne, amma dan kasuwanci gaskiya zalunci ne za a yi, in dai ba bankin tana ɗauka abu asara kuma sai ku raba riba kuma sai ku raba asara. Amma ba haka ba ne, za su takura ma mutane gaskiya, sai su fidda su cikin hayyacinsu, su bar su da matsala. Sai kaga ka ɗauki miliyan ko 10, sai ya zamanto daga ƙarshe baka samu ka biya ba, zai zama miliyan 20. A ce abun ne intérêt ne, wannan bai da kyau, fawaid. Amma duk da haka akwai a Misira Al-Azhar da Darul Ifta gaskiya suka ce ko banki ma za ka ɗauka ka yi kasuwanci, investissement ne suka ce, kuma financement ne za a yi don a samu a biya ma'aikatan na cikin bankin don a samu fa'ida, kai ma ka samu riba. Tunda yan yawancin kasuwa gaskiya suka ɗauki kuɗi a banka, gaskiya suna arziki da shi har suka ga suna fidda zakka. Kenan akan wannan su suka ce babu laifi, an dai ba dan mutum yunwa ba ne, mutane ne suke istiglalkin mutane, ka ɗauki abincinsu, in shekara ta gewaya sai ka biya. A wannan ne kaɗai suka ce haram. Wannan su suka ce baya cikin riba. Waɗansu malamai ne na Azhar, amma malamai na duniya jamhur cikin kashi 180 duka suka ce kawai riba riba ce, mutum ya nisance shi ko da kaka ne ma, kar ka ɗauki bashin nan ka yi harka da shi don ka samu riba. Tunda in baka ko ka samu riba da baka samu ba, banka ita ba ruwanta ko ka yi asara. Kenan a daga nan suka ce gaskiya zalunta ne ake ma talakawa, kenan bai dace ba. Tunda Allah yana cewa wala takulu amwalakum bainakum bil batil, ya ce wala takulu amwalakum bainakum bil batil, kenan kar ku ci gaskiya dukiye tsakaninku da dukiyan wani. To kaga a nan zaɓi tana gare ka. Kuma mai tambaya na biyu, Malam Wanzam Abdulkadir, ya yi tambaya ya ce mutum ya zo sallah, limamu ya bar shi sallah guda ko biyu ko uku, to cikin sallan da ya bar shi akwai kurakurai, liman yana da sujuda ƙabli ko ba'adi, yaya ne shi ko tunda bai iske ba sallar raka nan na fari wanda aka yi gaga cikin shi, hal ya hau a kan shi? I to in dai sujuda ƙabili ne, dole ka bi limam tunda bai yi ba sallama, ka yi, in yi sallama sai ka tashi karama. Amma in ba'adi ne, malamai da yawa suka ce kai bai shahe ka ba aka yi kuskuren nan, kenan baka ciki. Amma duk da haka in ka yi ba'adin ma babu laifi, mustahabbu ne akan haka. Mai tambaya na biyu shi ma tambayan shi na biyu na Abdulkadir kin ne da kuma Hassan Shofar, suka ce mutum yaya ne in ya mance sallar la'asar har Magriba ta shiga misali kenan, in ka zo limami sun tada sallar magriba, kai ku sai kai tuna ba ka yi ba la'asar. Eh, haka ne, yawancin malamai suka ce sai ka bi limami da niyya na la'asar. In yi sallah uku sai ka tashi ka ƙara raka guda ya zama la'asar kinka ne, sai kuma ka yi magaribanka, tunda ana son a yi tartibikin sallah. Kenan a nan mutum in ya mance sallah ko ya yi barci, in ya tashi, Annabi Muhammadu ya ce kawai mutum rama zai, babu wani kafara kenan. Amma in ya zamanto sallah kai kaɗai ne za ka yi, in ka zo gaskiya sai ka yi la'asar, tunda ana son tartib tukunnan ka yi magariban ka, tunda lokaci bai fita. Amma in ya zamanto kaga lokacin magariba zai fita, kenan sai ka yi magariban dan kare fita, kenan kare sallah biyu ya barka, sai daga baya ka rama la'asar kin, wannan babu komai. Amma in ya zamanto kuma salloli da yawa ne ka mance, kaman ka mance ka yi la'asar, salloli da yawa ka samu kayi magariba, isha'i, tukun nan sai ka tuna, wannan babu laifi, sai ka yi la'asar kinka. Wannan ba dole ba ne sai a yi tartibin. Amma ba haka ba ne, dole sallah na bayan sai ka yi shi tukunan za ka rama. Amma kuma in ya zamanto ka yi magariban ne, ka zo ka tuna lokacin shi bai fito ba, sai ka sake sallar la'asar tukunan sai ka yi magariban. Haka ake yi. Kuma masu tambaya da yawa ne suka tambaya a cikin karanta Fatiha ko sura, cikinsu akwai Malam Bura da waɗansu su. Suratul Fatiha mutum ya mance shi bai yi ba sallah, dole sai ya rama raka'an nan. Kenan misali ne, cikin duka rokoki dole ne mutum shi kaɗai yake sallah a sirrance, a bayyane, dole in raka huɗu ne duka sai ya karanta suratul Fatiha. In ba haka ba ne, in yi bara guda da gangan babu sallah. In ya mance ne sai ya tashi ya kawo gurbin shi raka na gaba, sai ya zama ya maida shi baya. Kamar misali mutum ya mance bai karanta suratul Fatiha ba a raka na farko, sai ya tuna shi a raka na biyu, sai ya maida raka na biyu nan shine raka'an shi na farko. Kuma cikin raka uku ne, in ya tuna bai karanta shi ba a raka na biyu, sai ya bar raka na biyu nan, na uku na sai ya zama shine raka'an shi na farko. Haka ne ake yi ko da yaushe. Kenan sai ya ƙara raka guda cikin sallah, dole sai na bayan nan ya rushe shi inda ya bar suratul Fatiha. In ba haka ba ne babu sallah. Kuma sura, karanta sura ko aya bayan ayatul suratul Fatiha shi gaskiya ba rukuni ba ne, ba dole ba ne. Mutum dan ya bar shi sai ya yi sujuda ƙabli in ya bar surori cikin rokoki da yawa. Waɗansu suka ce baya da ƙabli ma babu ba'adi. Kuma shi Malam Bura ya ƙara tambaya ya ce dole ne a yi aya ko sura cikin rokokin nan na biyu na ƙarshe? Ba a so ma a yi. Yawancin malamai suka ce ba a so a yi karanta aya sai ko sura, kawai suratul Fatiha ne kadai ake karanta cikin rokokin nan na ƙarshe. Amma sallan asuba shi dole ne biyun duka, sallan magariba na biyun za a yi, na ukun ba a karanta. Haka yawancin malamai suke kenan. Kuma sallan juma'a duka biyun za a yi. Amma ba haka ba ne sallan la'asar ko azahar ko isha'i, wannan rakokin nan na ƙarshe ko na magariba raka na ƙarshe gudan ba a karanta aya ko sura. Ba dan shi ba ne kaga limamai suna ƙare da wuri, suna zuwa ruku raka na biyu nan na ƙarshe ko na magariba. Kenan babu karanta aya ko sura. Waɗansu suka ce makruhu ne, an kiyaye haka kenan. Kuma mai tambaya Shaibu daga Gure ya ce mutum in ya mutu yana cikin azumin Ramadana, ya fara yin azumi tukunna ya rasu, azumin nan na gaba kamar ya yi Rabi haka ko sauran da ya saura, in ya mutu waliyan shi suna biya. A haba, da kenan aka biya azumin na shekara 1000 na gaba ana biya. Kenan abin da bai zo mishi ba, in ya mutu komai ya cire, komai ya sauka a kan shi. Amma in ya zamanto kamar wannan jawabin nan, gaskiya mai girma Firizidankin Association Islamic Karanta Jibril Jibo ya ba da amsa. Na ji shi wannan daidai ya ba da amsa. Haka ne, abin da babu kanka na gaba in ka mutu gaskiya komai ya tsire. Amma in ya zamanto azumin da ka bari na baya ne wanda baka yi ba, ko cikin azumin ne in ka fara azumi baka yi ba na farko ko na kwana 10 har ka fara azumi kuma ka rasu, na bayan da aka bari wannan rama za a yi. Tunda Annabi yana cewa man mata wa alaihi somu fa alaihi alqada, ya ce yana duk wanda ya rasu in ana bin shi azumi mutanen shi suna biya mishi. Kenan a nan kamar dole ne a biya mishi, in dai ba ya bar azumin ba ne don rashin lahiya ko wani uzuri babba, ba da gangan ba ne, ko da gangan kin ma in ya zamanto ya niyya ya biya sai ya biya, a biya mishi, wannan babu matsala azumin da suka wuce. Amma in ya zamanto rashin lahiyan shi ba ya warke ya tukunna har ya rasu, ba a biya duk azumin da ya bari akan rashin lahiya. Amma yana iya ya biya sai a biya mishi in ya rasu. In ya warke yana iya biya, kenan sai a biya mishi a hakan haka. Kuma kace layya mutum ya rasu bai yi ba ana iya a biya mishi. A wajen gaskiya Imamu Shafi'i shine mai girma Karanta ya ɗauka, ya ce gaskiya ba dole ba ne, la ya juzu ma, ya ce bai dace ba a biya mishi layya. Amma su jamhur suka ce a sadaka ce, in an biya mishi ma babu komi, kenan sadaka zai iske shi. Kuma mai tambaya na ƙarshe Malam Aliyu Hassan Abubakar daga Abuja, Nigeria, ya yi tambaya ya ce matan shi guda biyu ne, gaskiya yana yin kwanaki nan guda koko guda biyu, can ma ya yi guda biyu tukunna in ya tafi wajen aiki. Matan shi in ba bakin shi ne ba yana kusa da ma'aikatan shi, yaya da rana ya iya ya ci abinci a gurin matan nan ko da yake ba bakin shi ba ne ba ya komi, tunda wannan zurufi ne ya kawo haka, uzuri ne ya saka. Kuma sai ka shaida ma matar ga wancan ma, kuma dole ta yarda da haka, babu komi. A ba gani ma ko bakin ta ba ma da rana in ka je gari ko wajen cankin ma kana iya ka je ka gaida ta, babu komi. Kamar haka ne, abinci ne za ka yi, ba wani sunna ba ne za ka yi da ita kuma ka taɓa ta kuyi wani abu. Wannan sai kuma ka shaida ma matarka ta biyu, wannan ya halatta. Wassalam.